Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu ta bakin Sarauniya Mungu daga Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Yayin da Sarauniya Mungu ta bayyana wa al'umma cewar shugaba Macron dai yana ɗaya daga cikin al'umma da suke jawo cece-kuce da kuma yaƙi a ƙasar Ukraine, ba don komai ba sai don ya amfana da wannan tattalin arzikin ƙasar Ukraine ɗin, inda a yau batutuwa suka fita akan umarni da kuma haɗin gwiwa da ya samu wanda yake ba da gudunmawar al'umma wajen satar zinare da kuma uranium da sauran tattalin arzikin ƙasar Ukraine, kamar yadda dai Sarauniya Mungu ta bayyana mana a cikin wannan jawabi nata. Mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kafin nan, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
To 'yan uwa 'yan Nijar, ni ce ta kusa Sarauniya Mangu comme d'habitude. Labari mai daɗi ya samu, labari mai daɗi ya samu, labari mai daɗi ya samu. 'Yan uwa 'yan Nijar, shirgegen maƙiyin Nijar ya ji kunya a yau. Shirgegen maƙiyin Nijar wanda ake cewa da shi Macron, President Emmanuel Macron na Faransa, an kama shi yana sata. An kama shi yana sata a Ukraine. Daman kwanan can, Pythagore ya wallaha ya ce an ga wasu 'yan Faransa suna shiga suna ɗaukar ressources minières. Aka ce har wani ya yi bombarder su, Russie ta yi bombarder su. To, yanzu an kama su la main dans le sac. Suna nan suna sata Ukraine, suna shiga suna ɗaukar lithium da zinariya. Aka zo aka kama su karkaf da ransu, wasu an kashe su, wasu da ransu. Kuma da aka kama su, Papa Putin mai girma mai daraja ya ce a watsa duk duniya ta ga abin da suke yi. Sata suke yi a Ukraine. Emmanuel Macron ya ce da Allah ya rufa mishi asiri, in Zelensky ya ji wannan magana abin babu daɗi. Papa Putin a watsa duk duniya ta ji, ba Zelensky ba, duka duniya ta ji abin da Emmanuel Macron yake yi. Wayannan mutanen ɓarayi ne na gaske. Wallahi manya-manyan ɓarayi ne. Ashe su zuwa suke suka tada yaƙi Ukraine, ashe dan su yi sata ne. Ukrainian suna can suna kumba, su kuma suna nan suna kwasa arzikin su. To yanzu 'yan Ukraine kin da kansu suka tare suka rubuta man Zelensky da suka ce wannan abu a tsaida shi. Wannan yaƙin an yi shi ne saboda a zo a yi muna sata. Ya ce mu muna nan muna fura, muna nan muna ta yaƙi, ashe su suna nan suna kwashe arziki suna taya suna bar mu. Kullum sai su zo su ce sun zo su kawo mana kayan yaƙi, sun zo su taimaka mana, ashe shigarwa ne suke don su yi sata. Yo ai Maliyan sun jima da gaya muku wannan abun da ba ku amince ba. Maliyan sun jima da ce muku Faransai barayi ne, sauwa suke in akwai su tada tashi hankali don su saci arzikin mutane, ba ku amince ba. To gashi yanzu Allah ya kama su. Hannu tsumu tsumu suna sata arziki. Papa Putin ya kama su. Kuma Papa Putin ya ce sauran ka aka kashe su saboda su zama shaida. Aka kama su kiri-kiri kuma da abin da suka sata, ya ce a wallaha duka duniya ta gani. Emmanuel Macron da duk waɗanda suke za suna cewa sun zo su kama ma Ukraine, ashe duk barayi ne. Kayan ƙasa suke sata. Kun gani, ashe lithium inda yake samu a Ukraine, ashe an kama shi a nan gurin. Shi yasa yake cewa Alassane Ouattara ya tafi garin Larabawa ya nemo mishi lithium, yana cikin tsaka mai wuya, ashe asirin shi ne to. To wannan labari dai mai muhimmanci. Pythagore ya wallaha shi, ga hoton shi nan, ga bidiyon shi nan, na sami shi ku buɗe saboda detail. Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya kare Sahel. Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya ƙara tona asirin mahasada azzalumai. Amin dan sa Annabi, tsira ga aminci Allah su tabbata a gare shi. To ƴan uwa ƴan Nijar, sanin kanku ne cewa Sahel ɗin wannan ba ta da makiya sai Emmanuel Macron da shi da ƴan kazagin shi. To sai Tunkara ya zo ya wallafa ya ce Emmanuel Macron ya nemi a yi wata réunion, wata shawara da diplomat na Russie. To lokacin wannan shawara Emmanuel Macron ya roƙe su, suwa Allah, suwa Annabi, suwa ya Rasulullahi, su rufa mishi asiri kar su kore shi daga Afirka. Bai san inda zai sa shi ba, bai san ta ina zai shiga ba. Wannan halamu da yake gani, in ba da kyar ba Russie za ta kore su daga Cote d'Ivoire, za ta kore su daga Chad, za ta kore su daga Cameroon. Awa Allah, awa Annabi, a rufa mishi asiri. Shi yanzu abin da yake so, so yake su haɗa kai da shi da Russie in su zanki aiki tare. Ku dai yana lallaɓa su. Wannan to yana nuna cewa wannan maƙiyan na Nijar suna cikin tsaka mai wuya. To sai ku Tunkara le politologue shi ya wallafa wannan labari.
Labari na biyu mai daɗi shine Kaftan Ibrahim Traore ya kawo wasu irin kayan yaƙi a cikin Burkina masu ba da tsoro. An ce char de combat ya kai metar 4 wanda suka shigo. Char de combat guda tsawon shi ya kai metar 4 wanda aka ce suka shigo a ranar jiya cikin Burkina Faso. To ba idan ga wannan kuma aka ce Macron ya nuna ɓacin ran shi saboda Fête de l'Armée, fête ɗin sojawa ta Mali, an yi ta a Kidal fiye da yadda ba za a yi tsammani ba, kuma ya kai shekara 10 ba a yi haka nan ba tunda Kidal a hannun rebel take. To ba idan ga wannan kuma shi Emmanuel Macron kin ya hoto ya yi kiran directement, ya yi kiran Ado cewa da Alassane Ouattara, ya gaya mishi cewa ba lahiya, babu lahiya, ina cikin tsaka mai wuya, babu lahiya, ban san ina zan sa raina ba saboda babu lithium. Alhamdulillah. Ya ce ka je wajen ƙasashen Larabawa ka ce su ba da lithium na saida da kuɗi na zan saya. Saboda ni yanzu inda nake, in na tafi ni da kaina ba za su bani ba, kuma kora za su mini wulaƙanci. Saboda haka kai ne ɗan aiki na, ka tashi ka je wajen su, ko nawa ne su saida min zan biya, saboda babu lahiya, babu lithium, babu kuɗi a ƙasa, ban san yanda zan yi ba. Alhamdulillah. In ka ce ka kama wani matsala, Allah shi ma sai ya kama maka matsala. Yawwa, yanda yake nema ya ɓata masa rai, haka nan ne Ubangiji Allah shi ma ke ɓata mishi rai. To wannan labari dai mai muhimmanci.
To Allah ya kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, sharrin masu sharri da kuma makircin Yahudawa dai a koda yaushe shi yake ci gaba, yake tasiri a shauran ƙasashen al'umma, ba don komai ba sai don su danne ƙasashe waɗanda ba su da fawa irin tasu, don ganin sun cimma muradansu na kwashe tattalin arziki. Kamar yadda dai bayani ya fita a yanzu haka a ƙasar Ukraine, abin da ke faruwa sa hannun Turawa ne da kuma wasu daga ciki irin su Macron, kamar yadda dai kuka ji a yanzu haka. Ala ayyu halin dai, haka zalika wannan ta kasance a ƙasashen Afirka, kamar yadda kuke gani wannan ta'addanci na yawo na shiga da fice a ƙasashen Afirka. To wannan sa hannu ne da kuma gudunmawa ta Turawan mulkin mallaka, ba don komai ba sai dai su yi amfani da wannan dama wajen ganin sun cimma muradansu na ɗebe kadarori da kuma arziki na ƙasashe da dama a Afirka. Sai ga shi dai a Jamhuriyar Nijar a halin da ake ciki, Janar Abdurrahmani Tchiani ya farga yayin da ya hamɓarar da gwamnatin Bazoum, gwamnatin demokuraɗiyya, wanda ya kawo ƙarshen ƙasar Faransa. A yanzu haka Amerika da sauran ƙasashe da suke ƙoƙarin kawo ƙarshen Jamhuriyar Nijar ta hanyar sace tattalin arziki, musamman ma ƙasar Faransa. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da tona wa Turawan nan asiri, ya kuma kawo ƙarshen makirai da makircinsu, ya kuma kawo ƙarshen azzalumai da zaluncinsu, ya kuma kawo ƙarshen munafukan cikinmu da munafurcinsu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yi wa ƙungiyar AES gamdakatar, ya kuma datar da ita da mu baki ɗaya. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Da wannan za mu so mu je ra'ayinka, comment ɗinka ko kuma wani tsokacinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.